Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, ga taƙaitattun labarai daga Matashiya TV. A yau muna Lahadi 18 ga watan Jumada Ula shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 9 ga watan Nuwamban shekarar 2025 miladiyya. Shugaban ƙungiyar kasuwanci ta duniya Dr. Ngozi Okonjo-Iweala ta nesanta kanta daga wasu rahotanni da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta wanda ya soki shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan yadda ya ƙi magance matsalar rashin tsaro a Najeriya. A wata wallafa da ta fitar a ranar Asabar, ta bayyana rahotannin a matsayin na bogi, tana mai jaddada cewa rahotannin ba daga gare ta ya fito ba. Gwamnatin jihar Kebbi ta gudanar da addu'o'i na musamman domin neman taimakon Allah kan matsalolin rashin tsaro da suka addabi jihar. Taron addu'o'in da aka gudanar a birnin Kebbi, babban birnin jihar, ya haɗar da malaman addinin Musulunci da na Kirista daga ƙananan hukumomi 21 na jihar. Hukumar yaƙi da masu tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta kama wasu mutane uku da ake zargi da hannu wajen sayen ƙuri'u a zaɓen gwamnan jihar Anambra da aka gudanar a ranar Asabar. A cikin wata wallafa da EFCC ta fitar a ranar Asabar ɗin, ta ce an kama waɗanda ake zargin ne bayan samun rahotannin sayen ƙuri'a da jami'an hukumar suka yi. Rundunar 'yan sanda a jihar Jigawa ta kama wasu mutane da ake zargi da kisan kai tare da ƙwacen ababen hawa a jihar. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Lawal Shiisu Adam ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar. Ya ce an kama mutanen ne ta hanyar wani sumamen haɗin gwiwa da rundunar ta yi. A nan ma dai rundunar 'yan sandan jihar Edo haɗin gwiwa da sojoji da 'yan banga sun ceto mutane bakwai da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Esan ta Kudu maso gabas a jihar. A wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Asabar, ta ce wasu 'yan bindiga da ake zargi masu garkuwa ne suka yi garkuwa da mutanen a dajin Ikeken a lokacin da suka je gona, inda jami'an suka yi gaggawar kuɓutar da su. Duka duka taƙaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.